Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka mai suna Mai Barota a Sarki Zaki MKK Rasulun Aminu. To, kamar yadda muka saba gabatar da karatu na kowace rana, yau ma muna da karatun littafin Halul Masail da kuma Samaruddani cikin fiƙihu, littafan da suke koyar da addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ballighu anni walau aya", ka isar da saƙo daga gare ni ko da aya guda ne, in ka ji kai ma ka isar. To, mun tsaya cikin littafin gashi Samaruddani, Halul Masail, sharhin Ahlari. Mun tsaya a shafi na 30 daidai, inda za mu tashi inda Allah yake cewa, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama, sai ce wa sa'at masira. Wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa manzon Allah, duk wanda ya tsananta wa manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shiriya ya tabbata a gare shi, ma'ana addinin musulunci ya tabbata gare shi, wa yattabi gaira sabilil mu'minina, sai ya bi hanyar da ba hanyar muminai ba. Maimakon annabi ya zo ya isa mai da saƙo ya bi hanyar muminai, sai ya bi hanyar son zuciya. Sai Allah ce nuwallihi, za mu jibinta masa, ma tawalla, abin da ya jibinta ma kansa, wa nuslihi jahannama, Allah ya ce za mu shigar da shi wutar jahannama, wa sa'at masira, wannan makoma ko ta yi muni. A ce kana musulmi amma a ce makomanka jahannama, lalle wannan makoma ta yi muni. Sai malam ya ce, wa anil Irbad, an samo hadisi daga Irbad bin Sariyata, ɗan Sariya, radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Shi wannan Sariya wanda Sayyidina Umar Allah ya mai firasa, ya hango shi zai shiga cikin damuwa, yake ce mai, ya Sariyatal jabal jabala, ya Sariyatal jabal jabala, ya kai Sariya, ka ɓoye a gefen dutse, ka ɓoye a gefen dutse. To ɗansa ne shine Irbad. To an samu hadisi daga gare shi, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce wa azana Rasulullah, manzo Allah sallallahu ya mana wa'azi, mau'izatan, wani irin wa'azi, wajilat min hal qulub, sai da zuciyarmu ta girgiza da muka ji wa'azin daga manzon Allah. Wa zarafat mil hal uyunu, idanuwa sai da suka zazzaro, idanuwa suka fitar da hawaye. Fa qulna, sai muka ce, ya Rasulullah, ya annabin Allah, fa ka annaha mau'izatu muwadda'in, wannan wa'azi da kake mana kaman wa'azi na ban kwana zaka bar duniya, ya Rasulullah. Fa ausina, in dai haka ne kai mana wasiya da abin da zai amfane mu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, usikum bi taqwallah, ina muku wasiya da tsoron Allah, wasam'i, da kuma ji, in an ce Allah ya faɗa abu ku ji ku yi biyayya, wadda'ati, in an ce muku manzon Allah ya faɗa abu ku yi biyayya. Walau ta'ammara alaikum abdun habashi, inda a ce za a ɗaura muku bawa ya zama shine shugaba daga cikinku, to manzo Allah ya ce ku mai biyayya. A ɗauko bawa daga cikinku makaskanci a ce yau ya zama shine shugabanku, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi menene? Ku yi biyayya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa annahu man ya'ish minkum, amma duk wanda ya rayu daga cikinku, fa sayara ikhtilafan kasira, haƙiƙa zai ga saɓani da yawa. Fa alaikum bi sunnati, na ba ku umarni ku riƙe sunnata, wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da kuma sunnan kalifofina masu shiryarwa, almahdiyina, masu shiryarwa, wa addu alaiha bin nawajizi, ku riƙe su da fiƙanku. Nan fiƙa haƙora, ana so ku riƙe su da fiƙanku, sunnan manzon Allah da sunnan sahabban manzon Allah. Ba a san ayi wasa da sunnan annabi. Shi yasa zaka ji Barhama Shehu Ibrahim yana cewa, tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu fal mudasatu falala. Ku yi riko da gizan sunnan annabi Muhammadu, hanyar annabi Muhammadu, kar ku kawo bid'a. Yan uwa, za mu ba ku dama ku yi kira nan da ba da ɓata lokaci ba idan mun gama wannan darasin.
Kamun mu shiga darasi na gaba, za mu ba ku dama ku yi kira. Yanzu muna kan karatu, ba za mu samu daman ɗaukan kira ba har sai mun gama wannan darasin namu. Shafi 1.5 ne insha Allah, kamar da muka shafi 2 kai, kamar da muka saba gabatarwa. Ku riƙe sunnan Annabi Muhammadu da haƙoranku, kada ku sake, ma'ana ku riƙe da gaske, ku bi sunnan manzon Allah da gaske. Duk wanda yake wasa da sunnan Annabi, to ran alƙiyama zai tashi cikin mutanen da suka yi asara. Shehunan ba su koya mana komai ba illa mu riƙe sunnan Annabi. Shehu Ibrahim yana cewa tamassa, ku yi riƙo, bi azyalin nabi, da gizan sunnan Annabi Muhammadu. An gane ko? Sai ce tamassak bi azmi mutabi'an, ku zama masu biyayya. Tamassak bi azyalin bil mazahibahu, hanyoyin manzon Allah, falmu da satu, fararun abubuwa, bid'a falala a kar ku kawo. Wannan umarnin Shehu ne ga mu Tijjanawa, ga mu yan faira. Saboda haka duk wanda kaga yana zuwa da wani abu wanda ya saba ma sunna, to ba Shehu ya koyar da shi ba. Yayi ne dan ra'ayin shi, kuma shaiɗan ne ya ruɗe shi. Amma Shehu bai ba mu umarnin mu aikata wani abu da ya saba ma sunna ba. Sai malam ya ce wala yarda li nafsihi ma radiyahul muflisuna, kada mutum ya yaddan ma kansa abin da fallasassu suka yaddan ma kansu. Kamar an tambayi malam su waye fallasassu, sai ce allazina da'at a amaruhum, wanda shekarunsu ta wulaƙanta, ta tozarta, fi gairi da'atin lahi, a cikin bin wani Allah. A ce ka taso a rayuwarka ba abin da ka sani sai bin wani Allah ba Allah ba, to shekar ka wulaƙanta rayuwarka. Fa ya hasratuhum, ya asaran wanda ya karar da rayuwar shi ba a cikin bin Allah ba. Wa ya dula buka'ihim, ya tsawon kukan su ran alkiyama, za su yi kukan da ba shi da karewa yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah mai girma da buwaya, an yi wa fiƙina, ya datar da mu, littiba'i sunnati nabiyyina Muhammadin, bin sunnan Annabi Muhammadu, wa habibuna, kuma shugabanmu, Sayyidina Muhammad, shine shugabanmu Annabi Muhammad. An gane ku? Albayan wa qala rahimahullahu ta'ala, malami sharhin wannan littafi na Alari ya ce innahu la yanbaghi lil mukallafi, bai dace ba ga balagagge, al'aqili, mai hankali, an yardiya li nafsihi, ya yardan makansa, ma radiyahul muflisuna, abin da fallasassu wulakantattun mutane suka yardan makansu, alkhasiruna, wanda suka yi asara, li anfusihim, ga kawunan su, allazina da'at a amaruhum, wanda rayuwarsu ta wulaƙanta, fi ma'asiyatillahi aw fi ma'asillahi, a cikin saba ma Allah, wa zalamu anfusahum, kuma suka zalunci kawunansu, walam yastaghfiru rabbahum, ba su nemi gafaran ubangijinsu ba, wa yatubu ilayhi, maimakon ba su tuba zuwa ga ubangijinsu ba, wa ta'addau ala huquqin nasi, suka ƙetare iyaka a bisa haƙoƙan mutane, walam yura'u hududallah, ba su kiyaye kuma haddi na Allah ba, iyaka na Allah ba, hatta jaa ajaluhum, har sai da ajalinsu ya zo, qabla taubati, kamun tuba. An gane ku? Waraddal mazalim, ba su kuma mai da abin da suka zalunta, ila ashabiha, ya zuwa ma'abotan wannan mutane ba. Sai ya ce fa kasiru, sun yi asara, yawmal jaza'i, ranar sakamako. To alhamdulillah, yan uwa, kan mu ci gaba za mu dan ba da dama a yi kira, a ɗauka kira. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Ya Shehu.
Barka da warhaka.
Jihar Osun, Osun State.
Daga jihar Osun? To muna tare da kai.
Na ce da Allah wannan karatun akwai yadda za a yi a samun mana na farkon shi, saboda yanzu ne muka fara samun karatun, muka fara jin karatu.
Eh to bari za a bincika, saboda akwai ɗayan Facebook ɗinmu da aka samu aka ɗan yi hacking ɗin shi, sauran karatuttuka suna ciki, amma akwai masu bibiya. Akwai wani Isa Isiya Sisi, shi mun fara karatun tun farko tare da shi gaskiya, ga shi yanzu har mun kai ainihin shafi na 30. To insha Allahu rabbi za a bincika, in an bincika a yi mana magana ta WhatsApp. In an yi magana ta WhatsApp, insha Allahu rabbi za mu sanya muku sauran karatukan da muka yi tun farko. Haka yana da kyau daman a rinka bibiya gaskiya, a sa littafi a gaba, kana gida ma za ka yi karatunka.
To yayi, wannan lambar ita za mu yi magana da ita a
Eh, ba damuwa, a yi magana ta WhatsApp za a same ni insha Allah. Yawa, insha Allah. To yan uwa, Allah yana cewa cikin hadisul qudsi: "Ta'rifuni qabla an ta'buduni", know me before you worship me. If you don't know me, how would you worship me? Alayka an ta'rifa Allah qabla an ta'budahu. Ka san Allah kamun ka bauta masa. Ya zai ka san Allah?
Ta hanyar karatu ne, an gane ko? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Daga ina kake kira kuma ya sunanka?
Ina kira daga Zamfara.
To, menene sunanka?
Sunana Nuruddin.
To, Nuruddin, ya mutanen Zamfara? Muna karatu akan Halul Masail ne, sharhin Ahalari.
Eh, shine ai na ji wani dan uwa yayi magana, don ni ma ina so, saboda yanzu na fara jin abun, naga kuma an kawo feji na 30, ana ma feji na 31.
Sosai.
Za a yi mu samu farkon shi, don ni ma ina da Halul Masail ne, so ina buƙatar in bi sharhin shi, in bi tun daga farko zuwa ƙarshe, in ji ƙarin bayani akan sharhin na Halul Masail.
Eh, to alhamdulillah. Wannan lambar ta wata Facebook ita za a biya, ta WhatsApp ɗin nan ita za a bibiya, sai a yi min magana. Akwai karatukan da muka yi gaskiya tun daga farko, tun da kage muna shafi 31, nan da ɗan ƙanƙanin lokaci muna so mu gama. Bacin shi kuma akwai Samar Dani. Shi Samar Dani yau za mu fara, da yake littattafan mun sa littattafai guda 16 ne wanda za mu rinka koyarwa a sati ɗaya. Kowace rana mun cire biyu, wata rana ma guda uku muka cire. A haka ma mun yi maneji ne saboda a fara karatun akwai wani littattafan da ya kamata mu sanya. To za mu rinka karantar da al'umma Halul Masail, sannan kuma da Samarud Dani, fiqhu kenan, ya za a gyara ibada. To saboda haka insha Allahu rabbi, inda ana bibiyan mu, sai dai karatun muna yin shi a shafi guda biyu ne. Muka yin shi a shafin Sarki Zaki, sannan muka yi a shafin Mai Barota TV5. Mai Barota TV5, duk wanda yake so ya bibiya karatun zai rinka bibiyar shafunan nan guda biyu. Wani lokaci muka yi a wannan shafin, wani lokaci kuma muka yi a wancan shafin. Shine magana.
Okay. Yanzu ina sauraron ku a shahin na Sarki Zaki.
Eh, yanzu ina Sarki Zaki ne, a Sarki Zaki take gabatar da karatu.
Haka.
Insha Allah, mun gode sosai.
Malam, sai yanzu ya za a yi mu samu na farko ɗin?
A yi mun magana da wannan namban ta WhatsApp. In an yi magana ta WhatsApp, insha Allah rabbi za a samu.
Okay, to shikenan malam. Muna godiya sosai.
Yawa, ba damuwa. Na'am. Sai malam ya ce, walam yura'u, ba su kiyaye ba, hududan lahi, haƙoƙa na Allah, hatta ja ajaluhum, har sai da ajalinsu ya zo, qabla taubati, kamun tuba. Faraddal mazalima, kuma ba su mai da abin da suka yi zalunci ba, ila ashabiha, zuwa ma'abotan waɗannan abubuwa. Fakasiru, sai suka yi asara, yawmal jaza, ranar sakamako. Me suka yi asara? Thamarati ibadatihim, ƴaƴan itatuwan ibadarsu. In an ce thamara shine kaman mangoro ta fitar da ɗa, to wannan ɗan da ake sha na mangoro shine samara. To sun yi rashin ainihin ƴaƴan itatuwan ibadunsu. Wa ba'u, suka ba da baya, bi zunubi ashabil huquqi, suka ba da baya bi zunubi, da zunubin ashabi, ma'abota alhuquqi, wannan haƙoƙa da suka zalunta, in dai ba su gafarta musu ko sun mai musu da zaluncin su ba. Fahumul lazina qala alaihim salatu wassalam, su ne wanda manzala sallallahu ya faɗa a cikin su, fi haqqihim, a cikin haƙƙin su, li ashabihi, ga sahabbansa, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. Atadruna manil muflisu? Kun san waye fallasashe, min ummati, a cikin al'ummata? Qalu, sai sabai suka ce la, sai suka ce, sai qalu, sai suka ce man la dirhama lahu wala mata indahu, wanda ba shi da dirhami, sannan wanda ba shi da kaya na ado wanda ya tara na duniya. An gane ko? Kala, sai manzo Allah ya ce la, innamal muflisu, wanda ake nufi da fallasashe, min ummati, a cikin al'ummata, man ata yawmal qiyamati bi salatin, wanda ya zo ranar alkiyama da sallah, wa siyamin, ya zo da azumi, wa zakatin, ya zo da zakka, duk ya zo da su, amma sun cika fa. Yayi sallah mai kyau, yayi azumi mai kyau, yayi zakka mai kyau, amma wa ƙarshe ta mahaza, ya zage wannan, wa akala mala haza, ya ci dukiyan wannan, bigairi ɗibi nafsin. Idan ka ci dukiyan mutum bi ɗibi nafsin, wannan daban halal ne. Amma in ka ci dukiyar mutum bi gairi ɗibi nafsin, ba tare da san rai ba, to ran alkiyama shine annabi ke bayani akan irin wa'annan mutane. An gane ko? Wasa faka dima a haza, ya zubar da jinin wannan, wadda raba haza, ya dake wannan, fayuɗi haza min hasanati, za a ɗebo wani abu daga cikin kyawawan ayyukansa sai a ba wanda ya zalunta. Wa yuɗi haza min hasanatihi, a ɗeba kyawun aikinka kai da kai zaluncin, ko ka ci dukiyar mutane bi gairi ɗibi nafsin, ba tare da san rai ba. To lallai ran alkiyama a cikin dukiyarka, ma'ana an ce dukiya, ladanka kenan. A cikin dukiyarka da ka taskance a lahira, ladanka na lahira, a ciki za a ɗiba a biya haƙƙin wancan da ka zalunta. An gane ko? Sai ya ce wa'iza nafidat hasanatu, idan Ladansa ya ƙare, nafidat ya ƙare, hasanatuhu, ladansa, qabla an yaqdiya ma alaihi, kamun ya biya abin da yake kan shi. Ukiza min khadayahum, su kuma sai a ɗauko zunubansu da kurakuransu, wa turiha alaihi, sai a jefa mai, sai a ƙara jibga mai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, kuna ji ko? Kun ji yadda bala'in da ake shiga, malam? Kuna saurara ko? Kun ji bala'in da ake shiga ko? To a kiyaye. Amfanin karatu, in an gaya ma kai aiki da shi. Ana fahimta ko? Yawwa. Ma alaihi summa ukiza min kada wa turiya alaihi summa yutrahu fin nari, daga nan sai a jefa shi wuta. Allah ya kiyaye mu. Wannan hadisi kuma, fa haza huwa al-muflis, wannan shi ake nufi da muflis. Imam Turmuzi da Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Sannan idan mun je shafi na 31, malam ya ce summa dalaba rahimahullahu min Allah ta'ala, summa dalaba rahimahullahu min Allah, sai nema daga Allah, Allah ya masa rahama, lahu gare shi wa lil muslimina. Ma'ana muna nema Allah tabaraka wa ta'ala ya rahama ga gare shi wa lil muslimina, da kuma ainihin kowane musulmi, alhidayata ta hanyar samun shiriya, wa tawfiqa da dacewa, littibai sunnati hi almudahhara, ta hanyar bin sunnan Annabi Muhammadu abin tsarkakewa, alaihi salatu wassalamu, amincin Allah ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ma'ana mai sharhi yana addu'a ga dukkan wani musulmi da ya shiga cikin wannan damuwan, Allah ya yaye masa. Kama hassa alaihi fi kitabi al-aziz, kamar yadda Allah ya kwadaitar, hassa ya kwadaitar, fi kitabi, a cikin littafinsa al-aziz mabuwayi, subhanahu wata'ala, wa mata kuma rasul, duk abin da manzo ya zo muku da shi, fa ku zo ku ansa, wa ma nahakum, abin da ya hana ku, fantahu, ku hanu, suratul hashari. Wa man yuti ar-rasul, duk wanda ya bi manzon Allah, faqad ada Allah, kawai Allah ya bi. In ka bi manzon Allah, ka bi Allah. In kuma ka bi Allah, baka bi manzon Allah ba, domin sai ka bi manzon Allah tukunna zaka bi Allah. Da wannan ne muke cewa bin san mutum ya fi bin mutum, san annabi ya fi biyayya ga annabi, domin ba za ka yi biyayya da mutum ba sai in kana son shi. Da yawa ku akwai wanda ake bin su ba san su ake yi ba, abin hannunsa ake so. To soyayya tana gaba da biyayya. San annabi ya fi bin annabi. Eh, san annabi ya fi bin annabi, domin da yawa za ka so mutum, in masu so ya fi masu bi. Masu bi, akwai masu bi dan abin duniya ba dan Allah ba. Soyayya ko ba a yin ta sai dan Allah. An gane ko? Wa ma yantiqu anil hawa, annabi baya magana akan san zuciya. In wa illa wahayin yuha, duk abin da annabi zai faɗa wahayi ne aka yi mai. Wa ausa bihi as-sadiqu al-aminu kama jaa fil hadisi, yayi wasiya da haka as-sadiqu al-aminu, mai gaskiyar nan amintacce shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi wasiya kama jaa fil hadisi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi: inni taraktu fikum amraini, na bar muku al'amura guda biyu, lan tadillu, ba za ku taɓa bacewa ba, ma tamassaktum bihima, matuƙar kun yi riko da su. Wannan yaran masu abin nan, ai musu magana. Matukar kun yi riko da su, ba za ku ɓace ba har abada. Menene? Kitaballahi wa sunnati nabiyihi, shine littafin Allah da kuma sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan Alhakim ya rawaito shi da kuma a cikin su tashi ne, su tashi a wurin. Sai malam ya ce wa kitaman, a ƙarshe, salli a sallillahumma, Allah ya yi salati ala nabi, a bisa Annabi Muhammad alhabib, wanda yake masoyi, allazi huwa min ajalli ni'amillahi, wanda duk wata ni'ima da Allah ya babu ni'imar da ta kai samuwar Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu shine babban ni'ima ta Allah ala kalqi, a bisa halittarsa. Shukran lahu, muna gode masa, wa sana'an alaihi, yabo ya tabbata gare shi, wa da'atan liqaulihi, kuma muna biyayya ga faɗansa, inna Allaha wa mala'ikatuhu, lalle Allah da mala'ikunsa, yusalluna, suna yin salati, ala nabi, ga Annabi Muhammadu. Yayi wallazina amanu, ya kuma su imani, sallu alaihi, ku yi salati ga manzon Allah, wa sallimu, ku yi aminci, taslima, amincewa. Salawatullah, salatin Allah, wa salamuhu, da amincin Allah, alaihi, tabbata a bisa manzon Allah, wa ala ali, da alayensa, wa sahabi, da sahabbansa, wa man yanhaju, ga wanda ya ba, ga man yanhaju nahajahu, ga wanda ya bi hanyar su, ila yaumi liqa'ihi, har zuwa ranar saduwa da shi. Alhamdulillah, yan uwa, mun gama wannan babi. Karatun mu na gaba za mu shiga babu kitabu daharati, ko kuma faslun fit daharati, shine fasalin da za mu shiga. Faslun fil menene? Faslun fit daharati, fasali a cikin tsarki. To saboda haka, alhamdulillah, yan uwa, sai karatun mu na gaba shine karatun samarud dani. An gane ko? At-tamarud dani, ma'ana wasu itatuwa ne wanda suke kusa kusa, Wanda ake tsinko su cikin ilimin fiqhu. To malam ya fara kamar haka. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Malam ya ce ƙala Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid al-Qirawani. Abu Muhammad shine Abdullahi dan bin Abi Zaid al-Qirawani radiyallahu anhu wa ardahu, Allah ya yarda da shi. Yace alhamdulillahi, alhamdulillahi allazi ibtada al-ihsana bi ni'amihi. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Allah nan da ya farar da ainihin mutum da ni'imarsa. Wasawwarahu fil arhami bi hikmatihi, ya kuma suranta ɗan adam, ma'ana ya halicci ɗan adam a cikin mahaifa da hikimarsa. Wa abrazahu ila rifiqihi, ya kuma bayyanar da shi zuwa tausayawarsa. Wa ma yassarahu lahu min rizqihi, da abin da ya azurta shi da shi, ya yassare masa na arziki. Wa allamahu ma lam yakun ya alam, Allah ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima, sallallahu alaihi wasallam. Wa kana fadlullahi alaihi azima, kuma falalan Allah ya kasance mai girma akan ɗan adam, mutum kenan. Wa nabbahahu bi asari sana'atihi, ya faɗakar da shi da gurabu na aikinsa. Wa azara ilaihi ala alsinatil mursalina alkiyarati, ya kuma kafa masa hanzari a bisa halcan manzanni zaɓaɓɓu, min kalkihi, daga cikin halittarsa. Fahada, ya shiryar da man waffaqahu bi fadlihi, wanda ya datar da shi da fadalansa. Wa adalla man kazalahu bi adalihi, kuma ya batar da wanda ya tabar da shi da adalcinsa. Wa yassara almu'minina lil yusra, mu'minai Allah ya sawwake musu sauƙi. Wa sharaha sudurahum lizikra, ya kuma ainihin yalwace ƙirjinsu da ambatan Allah. Wa aminu billahi bi alsinatihim nadiqina, suka yi imani da Allah da halcinsu suna masu furuci. Wa bi qulubihim mukhlisina, a zuciyarsu kuma suna samun tsarki. Wa bima atathum bihi rusuluhum wa kutubuhum amilina, kuma suna aiki da abin da manzanninsu suka zo musu da shi a cikin littattafansu. Wa ta'allamu ma allamahum, suka koyi abin da suka sanar da su. Wa waqafu inda ma hadda lahum, kuma suka tsaya inda Allah ya sa musu iyaka. Wastaganau bima ahalla lahum, suka wadatu da abin da Allah ya halatta musu, amma harrama alaihim, kuma suka bar abin da Allah ya haramta musu. Sai malam ya ce amma ba'adu, bayan haka, a ananallahu wa iyyaka, Allah ya taimake ni, kai ma Allah ya taimake ka, ala ri'ayati wada'ihi, a bisa kulawa da amanar Allah. Ajiya kenan ba, an ce wada'i'un shine ajiye ajiye. To Allah ya sa da ni da kai mu kiyaye akan wannan amana da Allah ya ba mu ta addini. Wa hibzi ma auda'ana min shara'ihi, da kuma kiyaye abin da Allah yi mana, ya ba mu amanarsa, an gane ku, ya ba mu amanarsa, min shara'ihi, na daga cikin shari'o'i na Allah. Fa innaka sa'altani, kai ka tambaye ni. Daman kamar yadda na gaya muku a cikin karatunmu na Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, yawancin littattafan nan za ga malaman nan ɗalibai ne suke tambayan su, sai su zuna su rubuta mana waɗannan littattafai. Shi yasa ana so ku rinka yawan yin tambaya. In baka san abu ba, fas'alil ulama, ka tambaye malamai. Kaga mai Ashifa shi ma ce tambayan shi aka yi ya rubuta littafin Ashifa. Shi ma mai Samar Dani tambayan shi aka yi ya rubuta littafin Athamarud Dani. An gane ko? Yace fa innaka sa'altani, kai ka tambaye ni, an aktuba laka jumlatan, rubuta maka wata 'yar jumla, muktasaratan, abin takaitawa, min wajibi umurin diyanati, daga cikin abubuwan da suke wajibi na al'amarin addini, mimma tandiku bihil alsinatu, wanda halce ke furuci da shi, wa ta'taqidul qulubu, zuciya kuma take ainihin kudirtawa, wa ta'lamuhu aljawarihu, gabbai su kuma suke sanin wannan abu, wa ma yattasilu bil wajibi, da abin da yake saduwa ga wajibi, min zalika, daga wannan, mina sunani, na daga sunnoni, min mu'akkadiha, da sunnoni masu ƙarfi, wa nawafiliha, da nafiloli, wa raga'ibiha, da abubuwa na kwaɗaice kwaɗaice na sunnonin manzon Allah, wa shay'in min al'adabi minha, da wani abu daga cikin kuma ainihin ladubba, kyawawan ladubba, wa jumalin min usulil fiqihi, da kuma wasu jumloli na asalin fiqihu, na usulil fiqihi, wa fununihi, da fannoninsa, ala mazhabil imami Malik ibn Anas, A bisa mazhabar Imam Malik ibn Anas radiyallahu ta'ala anhu wa dariqatihi, da kuma dariƙarsa. Shi yasa duk malaman da za gansu malaman fiqh wannan littafin da aka koyi addini, zaka samu cewa sufaye ne, sufaye ne. An zo a wurin su aka koyi addini, daga ƙarshe kuma sai a koma ana zage su. Bai inganta ba. Malaman fiqhun nan yawanci sufaye ne, yan ɗariƙa ne. Ka gani, akan mazhabar Imam Malik, ala mazhabil Imam Malik ibn Anas radiyallahu ta'ala anhu wa ɗariƙatihi, akan mazhaba ta Imam Malik dan Anas da kuma ɗariƙar Imam da kuma ɗariƙarsa, ma sahala sabila, tare da sawwaƙewan hanya, ma ashkala min zalika, abin da yake rikitarwa daga haka, min tafsirin rasikina, daga cikin tafsirin wanda suka kafu a cikin ilimi, arrasikuna fil ilmi kenan, wa bayanil mutafaqihina, da kuma bayanin malaman fikihu, lima ragibta fihi min ta'limi zalika lil wulidani, saboda kayi kwaɗayin a koyar da yara ka tambaye ni, kuma insha Allahu za a yi. Kama tu'allimuhum hurufal qur'ani, kamar yadda kuke koya ma yara harfan qur'ani, liyasbika ila qulubihim, saboda ya rigaya ya je zuciyarsu, min fahmi dinillahi, fahimtan addinin Allah, wa shara'ihi, da shari'o'i na Allah, ma turja lahum barakatuhu, abin da ake bukatan albarka a gare su, wa tuhmadu lahum aqibatuhum, ayaba ƙarshen su. Fa ajabtuka, saboda haka ni Abu Abdullahi na amsa maka, ila zalika, na yi alkawari zan yi wannan littafin, lima rajautuhu, saboda abin da nake ƙauna, li nafsi, wa kaina, walaka, kai ma ina kaunan maka haka, min sawabin, na lada, man allama dinallahi, wanda ya koyar da addinin Allah, au da a ilaihi, ko kuma ya kira zuwa ga addinin Allah. To ina ganin ya kamata, tunda karatu ne na bita, ko ya yaka yayi ko?
No.
To alhamdulillah, ina ganin ya kamata mu tsaya nan, yan uwa. In Allah ya kai mu karatu na gaba, sai mu ci gaba insha Allah rabbi. Idan akwai mai tambaya, za a iya kira a tambaya akan karatun da muka yi insha Allah rabbi. Ƙofa a buɗe yake. Karatu ne daman ba na wanda zai ɗauke mu lokaci mai tsawo ba, saboda karatu ne na bita. Kuma insha Allah rabbi, idan Allah ya kai mu gobe ƙarfe 3 muna da karatu, a ƙarfe 3 na rana daidai muna da karatu a Mai Ɓarota TV insha Allah rabbi, sai a bibiye mu insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya rabbana ya kalikal awalimi wa bayna wa bayna kulli zalimi wajzi li kulli man ilayna ahsana wajazi anna jazaa al hasana. Allahumma rafa anna al jahada wal ju'a wal urya wa kshif anna min al bala'i ma la yakshifu ghayruka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah shi karɓa.
Amin.